Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, inda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habib Abdallah, wanda ke gabatar da shirye-shirye a gidan nan. Kamar kullum ma yau ne insha Allah, inda har yanzu muna cikin darasukan mu wanda muke yi na koyar da Turanci cikin harshen Hausa. Kamar yadda sanarwa ta gabata, duk da mai inda mai buƙatar shiga aji domin koyar da shi darasin Turanci zai iya yi mana magana ta lambar da muka aji. A bidiyon mu na baya mun tsaya ne akan noun, inda muka ce noun are name of anything, living thing and non-living thing. Ma'ana name, noun suna ne na komai da komai. Kai, ni, kai, gida, ni, kowa, komai da ka sani yana da suna. Domin da duk wani abu da ka sani in bai da suna, to ta yaya za a yi specifying ɗin shi, ma'ana a nuna sa? To muka dai bambance muku yanda abin yake: tebur non living thing, tree is a living thing because it can move. Man, it is a living thing because I can move, I can speak, I can run, I can dance, I can sleep anywhere, but I am a living thing, but I am including noun. Ina dai cikin noun dai ni ma sunana. To inda insha Allah wannan bidiyon zai duba ne akan singular noun and plural noun. Abu mai suna guda ɗaya rak da kuma mai suna guda biyu, ko kuma in ya wuce biyu ga yanda za a kira sa. Misali, wannan abun marker, ai ka ga guda ɗaya ce ko? To in ta fi guda ɗaya za a ce musu markers. Sai dai in guda biyun ce za ka iya cewa two markers, two markers. To amma in dai suna da yawa za ka cewa two markers. Saboda me? Ka ƙara s. Misali, in ana rubuta ta haka, marker, marker. To in aka ƙara haka ta zama markers, fiye da ɗaya kenan. To akan haka za mu yi darasin. Aka ce noun, however to only one thing. In aka ce noun, abin da dai ake nufi kawai abu guda ɗaya shine however to only one thing. Ko ma me abin nufi dai abu guda ɗaya shine noun. Aka ce you use a singular noun, za ka iya yin amfani da suna guda ɗaya, however when referring to more than one thing. Ko kuma ta yaya ne za ka iya alaƙanta shi da abu fiye da guda ɗaya, kuma duka noun ne. Shi wannan sunan na noun za ka iya alaƙanta ka ce this is a noun, noun, amma abu guda ɗaya ne. To ta ya za a yi ka alaƙanta waɗannan abubuwan da yawa kuma while an ce suna guda ɗaya shine noun, amma fiye da ɗaya ma za ka alaƙanta su ka ce musu noun? Shine sai aka ce you use a plural. Za ka iya yin amfani da wannan abun da ake cewa plural. In aka ce plural shine abu fiye da ɗaya, shine you use a plural, abu guda ɗaya. Aka ce alal misali, when there is only one bird. Misali a ce inda akwai wata tsuntsuwa guda ɗaya, tsuntsuwa ce ita kaɗai guda ɗaya. You say, za ka iya cewa look at a bird, kalli wannan tsuntsun. Ka ga ai aka ce ba ca kai kalli tsuntsaye ba, look at a bird, kalli wannan tsuntsun. When there is a more than a bird, idan akwai fiye da wannan tsuntsuwar guda ɗaya, you say look at a bird. Saboda me? Saboda ka ƙara s. Ƙara s, kalli tsuntsayen nan. Ƙara s ɗin nan shi ya taimaka irin wannan. Ƙara s da kai shi ne zai zama look at a bird, kalli tsuntsayen nan. Kun gane bambancin ko? Look at, you say There is only one bird, tsuntsu guda ɗaya, babu ƙarin S. Amma da aka ce tsuntsaye ce, look at a bird, kalli tsuntsayen nan da yawa. Sai aka ce bird is a singular. In ka ce bird, tsuntsuwa guda ɗaya kenan. Bird is a singular noun. Sunan bird tsuntsuwa guda ɗaya kenan. In kuma ka ce birds, birds, za ka ƙara s a gaba. Birds, bird is a plural noun. Bird is a plural noun shine sunan tsuntsaye fiye da ɗaya. Bird is a plural noun. Sunan tsuntsaye ne fiye da guda ɗaya. Ga aka ce other example of plural form by adding x. Akwai wasu form da ake amfani da shi ko kuma wata alama da ake yin amfani da shi don nuna cewa abu fiye da guda ɗaya. By adding x, ana yin amfani da ƙara harafin x. Ana amfani da ƙara harafin x domin a nuna abin ya fi guda ɗaya. To the singular noun are as follow. Don a nuna abu ya fi guda ɗaya, daga abin da yake single ya tashi daga single ɗin ya zama guda biyu. Ana amfani da ƙara x. Sai aka ce ga wasu ‘yan misalai nan. Boy, boy ana nufin boy, yaro. Kaga in ka ce yaro guda ɗaya kenan. In ana so kuma ya zama plural, ya zafi guda ɗaya, za ka ce boys, boys. Ga misali, I have a boy, ina da yaro. In ka ce I have a boys, ina da yara, to shine ya zama plural saboda an ƙara s ɗin nan. Gun, gun, bindiga. Kaga ai bindiga guda ɗaya ka ce. To in ka ce guns, bindigogi fiye da ɗaya, bindigogi fiye da ɗaya kenan. Day, rana, kowace irin rana ma, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Day, rana guda ɗaya kenan. In ka ce days, days, ana nufin ranaku, ranaku fiye da ɗaya. Many days, ranaku da yawa. Every days, kowane irin rana. Flower, flower, kowa dai san flower irin ta ado wacce ake yi a gida ko kuma zana ta dai. It's including ne, you can call them flower. Door, ƙofa. In ka ƙara s, doors, ƙofofi, doors, ƙofofi. Desk, bencin zama. Bed, desk, benci. Sai ka ce doors. Sai kuma wannan babu na gaba, sai car. Akwai car, mota, car. In ka ce cars, motoci. Akwai computer, kwamfuta, kwamfuta wacce ake amfani da ana operating ɗin abubuwa da yawa, buga takardu, design logo and abubuwa dai da yawa ana yi da kwamfuta. To in ka ƙara ka ce computers, ta zama kwamfuta fiye da ɗaya. To shine abin da ake so a bambance muku singular and plural. Misali, ka ce woman, mace, womens. In ka ƙara s, mata, mata fiye da ɗaya shine womans. Sai kuma wannan socks, aka ce socks fiye da ɗaya. Apple, aka ƙara aka ce apples, fiye da ɗaya kenan. Tufa kuma, tufa fiye da ɗaya. Dog, kare guda ɗaya kenan. Dogs, karnuka fiye da ɗaya. House, gida guda ɗaya. Houses, gida fiye da guda ɗaya, za ka iya kiran shi houses. River, ruwa kenan. Ruwa dai wanda bai kai dam ba, river wanda da ruwa yake gudana yana tafiya, ba irin dam ba wanda ko da yaushe. Way, hanya. Ways, hanyoyi da yawa. Wannan singular, wanda aka ƙara s ya zama plural. Pie, pies, Ya zama plural. Sai another example, match, ashana. Matches, match kamar wasa kenan na yin wani tsakanin wani team da team. Matches kuma wasanni da yawa. Tax, haraji, jangali kenan, ko a iya cewa jangali, taxes, harajijjika. Dress, sa kaya, dresses, kayayyakin dressing da za ka yi. Sai mango, sai mangoes, mangurka. Sai fox, dila, foxes, dilale. Watch, agogo, watches, agogaye da yawa. Sai church, coci, majami'a. Sai churches, majami'o'i. To akwai misalai da yawa wanda za ka ga wani kuma ng ake ƙarawa ma, ba ma g ba, ko kuma nd. Akwai misalai da yawa inda a darussukanmu na gaba, insha Allah, a hankali a hankali za mu bambance muku irin waɗannan abubuwan da yawa, da insha Allahu in dai kuna bibiye da mu, za mu ganar da ku dukkan wani abin da ya sarƙaƙe muku, ya shiga duhu, za mu yi ƙoƙarin mu fahimtar da ku. Kamar yadda muka sanar, akwai makaranta da muke da ita ta online class, inda insha Allah kuka mana magana za mu iya ɗaukan ku darasi a ko ina kake. Kai mana magana, insha Allah zai mu tattauna da kai, sai ka tuntuɓe mu ta wannan lambar. Naku Habibu Abdullah Hassan. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku.